Ko zunubi kai ka kafirta. Zunubi wannan sai su ce fa ma za ba'dal haqq illa dalal wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam. Irin waɗannan za su riƙa kawo maka cewa sun kafirta, sun zamo kafirai murtaddai daga addini saboda zunubi. Mutum yayi ƙarya, ƙarya yayi mini fa, wannan mutumin ina gani kafiri ne saboda mai yamun ƙarya. To da wani dalili za ka kafirta shi? Saboda waɗancan ayoyi da suka fasara su ba a mahallinsu ba. Balle mutum ya sha giya, balle ya zina ko sata, waɗannan su kafirai ne a wurinsu. Wato imaninka sai ya zamo tataccen da babu zunubi. Waɗannan su ma sun faɗi kamar na farko. Sai na uku, su ne suke kan hanya daidai, Allah ya samu tare da su. Su ne wanda suka ce akwai abin da musulmi zai ya kafirta idan ya yi su abubuwan kafirci, kuma babu abin nan mawani. Akwai kuma wanda in ya yi su zunubai ne su, baya kafirta saboda su. Wannan shine mahangan musulmi Ahlus sunna, kuma shine mahangan malam Albarbahari da yake mana bayani a nan. Don haka ku kasu da ku kula da karkasuwan mutane gida uku nan. Idan wani ya zo yana maka inkari yana wannan, kar ka damu, dama da su, kuma har ka mutu zaka bar su suna ci gaba da abubuwansu, kuma za su cutar da gaskiya da komai ba. Ku fahimci mutane haka Allah ya yi su yanayi daban-daban. Wa kadhalika mene ja'alna ba'dakum li ba'din menene fitna atasbiruna wa kana rabbuka basira. Wannan ɗabi'a ce da Allah ya gina rayuwa, wani ya zama wani fitina, wani ya zama wani fitina. To su waɗannan haka suka zama wa masu wa'azi fitina, ko masu musulunci da gaskiya fitina. Su kawai dai su zamo suna takura masaƙon annabawa kar ya tafi. Amma in ka koma kana yin abin da ba haka ba, idahum yastabshiruna, za su ji daɗi sai bishara. Amma ka kama tauhidi kana magana kai, ba sa jin daɗi. Kuma annabawa duka tauhidi suke farawa. Duk mai wa'azin da kaga bai kama tauhidi ba, ya gina wa'azi akan wani abu daban, to sami shi babban ayan tambaya jajawur cewa ba a gane mu wannan ba. To ina zai kai mutane? Mutum ko ya fi kowa kyawun ɗabi'a wurin kyautata makwabci da iyaye da mata, ya fi kowa yawan sallah da azumi da zakka, amma bai gyara aƙidar shi ba, aiki ɗaya rak zai yi ya rusa dukkan ayyukan da yi, kamar ma bai taɓa yin shi ba, kamar bai taɓa aikin ba. Don haka wanda yake ƙaunanka shi ne wanda zai riƙa nuna maka haɗarin waɗannan abubuwan kasu zo su rusa maka aiki. Don haka mu muna murna da malaman tauhidi, Allah ya yawaita mana irinsu, ya tsare mana su. Fattaqillaha rahimakallah, wanzur li nafsika wa iyyaka. Ka ji tsoron Allah, Allah ya rahamshe ka dan uwana, ka ji tsoron Allah, ka duba kanka tukunna, kai kanka me ka amfana da shi, ya za ka tsira wurin Allah, azaban Allah, kwanciyan kabari, duk wannan ka riƙa tunani ya za ka sha. To ka fara duba kanka tukunna. Wa iyyaka wal guluwa fi dini, ina ka shaidinka a hirɗinka da wuce iyaka cikin addini. Al-ghulu, ka wuce iyaka, ba kasa kaiwa ba, ka wuce inda aka tsayar da kai, saboda ma san abin kai kaga inda aka ce ka tsayin ma yayi kaɗan. Dama matsaloli kenan ai guda biyu, a kasa kaiwa ko a wuce iyaka. Kai dai ka tsaya a tsakiya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, umma wasata. Fa innahu laysa min tariqil haqqi fi shay'in. Wuce iyaka bai da alaka da hanyar gaskiya ta kowace gefe. Wuce iyaka, ku kula da kyau, wuce iyakan nan. Kun ga da wannan ne muke inkarin harkan haddadiya. Haddadiya muna kyamanta saboda wuce iyaka. Wuce iyaka.
Biɗa ko ta ina sun kulle mata ƙofa, ba idda za a yi ta shigo rayuwarsu. Ya yi kyau haka. To amma sai suka wuce iyaka kuma ga kafirta biɗan da mutanenta, wanda ba abin kafirta ba ne sai in ya kai ga kafirci. Akwai biɗa kala-kala, akwai biɗa da bata kai ga kafirci ba. Ba za ka kafirta mutane don biɗa ba har sai in ya kai ga kafirci. To amma kaga ka ce tun da ɗan biɗa ne kafirai ne. Ai mun sha ji da wannan suka kafirta Imamun Nawawi ko? Kafirta Imamun Nawawi kuma ya kai zalunci, ya zama zalunci, saboda su ne a imma na sunna, su suka raya ta. Da wannan ne mu ma muke cewa a'a, ba za a bid'antar ko kafirtar da abin nan ba, Shehu Usman bin Fodiyo ba. Alhalin ga akhta'un bid'o'i din da dama. Saboda wace ka'ida? Ba a yi musu nasiha sun yi taurin kai ba. Malaman sunna an tambaye su ya mutum yake fita daga sunna, dukkaninsu sun faɗi magana kwatankwacin wannan. Mutum da ya zo da biɗa, aka yi mai gyara ya gyara, ya ƙi, taurin kai ya ci gaba, wannan ya fita daga sunna cikin sauƙi. Ɗazu muna wani zance, muna taro, sai aka ce wani mai wa'azin a ƙasar nan ya zo inda nake yana neman wani bayani, sai yake magana cewa an ba shi labari na, bai taba gani na ba, ban taba ganin shi ba a ido da ido, amma sananne ne, cewa ni ina fitar da mutane daga sunna. Wai ni ina fitar da mutane daga sunna. Duk da shi ya ce ba kadiyar da ta kawo shi ba kenan dai, amma ya dai bijiro da magana. Ni awa, ni awa, ai ba wanda ya isa ya fitar da mutum daga sunna, sai dai ya sanar da ilmantar da ku kaza da kaza fita ne daga sunna ba. Idan ka so ka tsaya cikinta, in ka so ka fice, na shi faɗi ne. Amma ba wanda muke kama gwiwar rigar shi mu ja shi muna waje da shi, sai dai mu ce malam ka kula fa, kaga wannan wurin da kake tafiya ka fita daga hududin yankin ƙasar ka fa, nan ka fita, can ne iyaka, nan wurin da ka zo wata ƙasa ka shigo ba. Nan sanarwa ne, in ya ji ya koma cikin yankin ƙasar shi, in bai ji ba 'yan immigration suka kama shi ya kuka da kanshi. Amma mu nan sanarwa ne kawai. Haka nan hududin sunna muke sanar da mutane. Ba a masunna hawan ƙawara, ka fice ka faɗi magana ka kafe, a yi maka nasiha ka ƙi dawowa. Ba a yi masunna haka, wanda ya masunna haka ya fita. Malamai suka ba da wannan fatawa, mun sha karanta man nan wurin ba sai maimaita ba. Don haka ni da an yi ni da ba a yi ni ba, uwa su ɗaya uban su ɗaya wannan babin, dan ba ni na faɗa ba. Ko na fassara ko ba fassara ba, wani cikin ku gobe zai zo ya riski wurin kuma zai fassara. Don haka jingina mini ma ba wani natija ba ne, bi ma'ana ni ta gefe na ba ni da matsala, amma shi mai jingina min shi ne ke da matsala, saboda wannan ba zai canza gaskiya da komai ba. To za mu ji bayanin Shekul Fauzan da ya yi ma wannan ƙadiyya sharhi. Yake cewa qawluhu alam annahu laysa bayna al-abdi wa bayna an yakuna mu'minan hatta yasira kafiran illa an yajhada shay'an mimma anzalahu Allah. Faɗin Malam Barbahari cewa fa ka sani tsakanin bawa fita daga musulunci ya zamo kafiri fa ba wani abu ba ne sai in ya yi musun wani abu cikin abin da Allah ya saukar, ba yana nufin shi kadai ba, ya faɗi sauran. Sai Fauzanul Fauzan hafizahullah ya ce ya'ani anna nawaqid al-islam kathiratun, ka sani abubuwan da suke warware musulunci suna da yawa. Qad yakunu al-insanu musliman sahih al-islam mu'minan sadiqa, zai yi mutum ya kasance wato mai imani ne na gaskiya, Ka gan shi musulmi na ƙwarai, lakin wal iyasu billah qad yartadda an dinihi birtikabi naqid min nawaqid al-islam. Sai dai Allah ya tsare, zai ya fice daga addinin shi da aikata ɗaya daga cikin abin da yake warware imani. Abun nan fa daban tsoro, ni mai magana in na yi hukuncin ɗaya ne, kai mai sauraro in kai hukuncin ɗaya ne, wancan ma na waje in yayi hukuncin ɗaya ne. Ba wasu ne zaɓaɓɓu aka ware sauran da ba tsaro ba ka ce in suka yi ya tabbata kansu ba. Domin dukkan wani mai wa'azin duniya yau ya kai mutanen da suke zamanin Annabi sallama a gaban shi, ɗaliban Annabi. To an samu ɗalibin annabin fa kacokan ya yi ɗaya daga cikin wannan, amma aya ta sauka daga sama tana tabbatar da cewa kad kafartum ba'da imanikum, kun fa kafarta bayan imaninku. An tabbatar musu da imanin fa, amma aka ce kuma sun kafarce bayan shi. Aya ce cikin Alkur'ani, balle ka ce ko da ifiyar aya ko da ifin hadisi ko wani abu. Tabbas, wanda kuma malaman tafsiri ba su yi saɓani ba cikin abin da muka sani akan tabbatar da cewa lallai ya kafarta. Kaga da ban tsoro ke da ni da kai da su, kowa ya ji tsoro. Ana warware imanin mutum da aikata ɗaya daga cikin naƙidul Islam. Kaga mutum ya yi isgili ga mai kiran sallah, ya yi isgili ga wata mai hijabi, ya yi isgili ga wani malami mai wa'azi, ya yi isgili da gemun wani mutum, wani ustazu. Dukkan wannan aikin kafirci. Wa zai ba mu aya? Ai baka gama ba. Masha Allah, yanzu ka fito da mahallin shahid. Ce musu abillahi wa ayatihi, Allah da ayoyin shi. Wai Annabi sallallahu alaihi ne da sahabban shi ba aka wurga da wata kalma, ana fa tafiya za a je yaƙi ba. Ka duba imanin ya kai ga ana tafiya yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda nisan tafiya, ina jin yaƙin Tabuk ne, nisan tafiya sai ana ta hira, ga wasu tawaga nan mutum 5, wasu 10, wasu 20, wasu haka haka, an rarrabu ana tafiya ana hira. A wannan tawagan Abdullahi bin Umar yana cikinta, sai ya ji wani daga cikinsu yana hira, ka nan masu manya-manyan ciki, ni ban ma ga masu kwaɗayi kamar su ba, wai kaji wai za a je a cikin ƙasa kaza, za a yi kaza kaza. Abdullahi bin Umar ya ce kai dai munafiki. Kafin ya tafi ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aya ta riga shi ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. Har sai da Allah ya gaya mishi me zai za su ce mishi in ya tambaye su. In ya tambaye su kun yi wannan zancen, me za su ce? Ku ba mu aya.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Shikenan. In ma ka tambaye su za su ce inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Ai wasa ne, hira ce, ba da gaske mun yi wannan, bai ma na ɗaukar maganar nan da zafi. Ai bai kamata ka kai shi sama ba, mu nan muke hiran mu da wasa kawai. Kaga kenan musulmi dole ya iya harce shi mana, dole ka iya harcen ka, kai bawa ne, ka ɗauki ma'anan kai bawa ne, ka tsaya nan ka haƙura kawai, baka da yanci. In an ce bawa ana nufin bai da yanci, bai da yanci, bawa ne. Mai kai shine Allah, shine Ubangijinka, shine mai kai, shine rabbunka. Ya ce bai so, bai so, yi yi daidai iko. In ka yadda da wannan fahimtar za ka rayu cikin sauƙi, za ka saba ma mutane birjik saboda yi ma Allah ɗa'a, saboda kai bawa ne. Ma'anan kalman bawa wanda bai da yanci. An ce yi kaza, yi, baka da yancin ka saba. In na umarce ku da wani abu, fa'atu minhu mene masata'atu, amma in na hane ku fa fajtanibu. Kai in an hana ka dole ka hannu kawai, dole ne ka hannu, dan kai bawa ne, kai bawa ne. Mu ɗauki ma'anan bawan nan da bautan nan mu sa a wuyanmu, za mu ji mun nutsu. Mu bayi ne, ba mu da yanci. An ce mu mun yi, muna bi ne kawai.
Wannan.